Kina mutuwa ba za a yi wata 6 ba, za ki ji shi a wani wuri. Wanda wata 6 ma ne, wani a wata 3 zai wa amarya. Kuma idan yi wa amarya ta sheƙa masa girki mai daɗi, ta sheƙa ado, ta sheƙa kwalliya, ta kashe ɗaurin ɗan kwali, ta fesa turare, ga turaren wuta, ɗaki na ƙanshi, ga saman bita yana ɗiba da miyar kuɓewa ɗanya da busasshen kifi.
Yawwa.
Wani ake kaji ce ta sallah da Allah ƙara matsowa daga kusa. Ta matso ce, kin san wani abu? Ta ce a karki ce dangane da ki ne, amma ni billahi lazi a rayuwata ni sai da na san ma na yi aure ne a rayuwata gaba ɗaya. Ke dudu sakar kira can kabari. Sannan kike dare ana gaya miki cewa daga kai ki an kulle ƙofa, ba wata ƙofar da aka kulle, ƙarya ne. In za ki bi Allah, ki bi Allah, baki Allah baki ci duka. Ya ce to ku kuma wani labarin lahira za ku bani? Ya ji shiru. Ya ce ku bani labarin lahira mana. Shiru. Dama ya san ba za su yi magana ba, ya san ba sa iya magana, amma yana so yi wa mutanen da ya zo da su wa'azi ne. Sai ya kalli mutanen da ya zo da su, ya ce na rantse da ubangijin da raina ke hannun shi, law sha Allahu an yatakallamu laqalu inna khayra zadi taqwa. Da Allah zai ba su ikon su yi magana, da abin da za su faɗa shine lalle fiyayyen guzuri shine tsoron Allah, shine fiyayyen guzuri. Babu abin da zaka je da shi lahira, ka shiga da shi kabari ka samu sauƙi kamar tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, ba mutuwa ce musifa ba, mutuwa cikin sabon Allah, mutuwa cikin bid'a, mutuwa cikin shirka. Ba kabari ne matsala ba, ka shiga kabari ka ɗebo shirka, ka ɗebo bid'a, ka ɗebo sabon Allah, ka daƙuna, ka yi dubu-dubu cikin sabon Allah, a danna ka a kabari, a lokacin da za ka ga bala'i. Amma da imani da hasken la ilaha illallah da ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, da yi masa biyayya da riko da sunnar shi, wallahi kabari wuri ne mai daɗin zama, kabari wuri ne mai daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai in kiyama ta tsaya ma, kai za ka ga abin ma kamar yayi sauri, sai ka rasa ɗan baccin da ka fara kuma yaushe har aka tada ka.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا.
Haza.
هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Akwai da za su tashi ran tashin kiyama kashi suna cewa ya wailana, ya kai ta mu, man ba asana min marqadina, wa ya tada mu daga baccin mu? Shi kabarin ya masa. Allah ka sa mu shiga kabari a sa. Allah ka sa mu shiga da imani, mu shiga da tauhidi, mu shiga da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyar mu.
Amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wallahi da a ce Allah ya ba su ikon su yi magana, da abin da za su ci shine inna khairaz zadi taqwa. Kenan sai da Ali ya kai ziyara ina makabarta. Shehu malami a dawo da daddare ke ziyartar makabarta, ya riƙa kiran sunayen mutanen da ke ciki, wane wane wane, duk ya ji shiru, sai fashe da kuka, ya ce gadan a ba, ya ce gobe kuma a dawo za a kawo. In ya koma kuma sai ibada. Su kullum suna nemo abin da zai ƙara gyara musu imani ne, ko kullum muna neman abin da zai ƙara gyara duniya ne. Ba ta da kokobo, amma kullum tana cikin Instagram. Sabbin sarƙoƙi da aka yi a wannan wata duk sai ta bi su da farashinsu. Leshi leshi da suka fito na wannan watan, wace ce ta sa HKG, wace ce ta sa kaza, a wace ce. In ta buɗe ta buɗe ta ga ta ce wai wannan an ce wai miliyan 1.5. Ita kullum a duniya take.
In ta gama layin leshi, ta shiga layin takalma. Ita lokacin da za ta tuna da Allah ko ta tuna da lahira babu shi. Da mai zuciyarta ba za ta bushe ba. In ta gama da nan, ta koma layin kayan yara, ta ce, "Allah sarki, ina ma yar indo ta zan iya saya mata wannan rigar, ba da sisi ba." Wanda bata zama mahaukaciya ba. To amma ba za ka je ka roƙi kabari ba, ba roƙonsa. Kenan shar'i na farko wanda za ka nemi taimakonsa ya zama yana ne yana raye, ba wanda ya mutu ba. Shi yasa in za ka faɗi ba za ka kira sunan wani ba, ba da. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Na'am. Shar'i na biyu, abinda za ka nema a wajen mutumin bayan kasancewa sai yana da rai, ya zama abin da ɗan adam zai iya badawa ne. Akwai abin da ɗan adam zai iya badawa, akwai abin da ba mai iya ba da shi sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah. A ina cewa da ba da ₦10,000, ɗan adam na iya ba da ₦10,000 ko iya badawa?
Ana iya.
Yana iya badawa. Ban saba wa Allah ba. Amma akwai abin da ba mai iya ba da shi sai Allah. Haihuwa.
Sai Allah.
Akwai mai iya ba da haihuwa? Sai wa? Sai Allah. Ba da ma in roƙi wani in ce ba da haihuwa, dan ba zai iya badawa ba. Ruwan sama, akwai mai iya badawa? Sai wa?
Sai Allah.
Sai Allah. Ba dama a jihar mu mu haɗu mu je mu samu kwamishinan ruwa mu ce ruwan sama muke buƙata, mun zama mahaukata. Ba dama mu tattaro mu tafi Abuja mu je ofishin Minister of Water Resources mu ce ranka da an rasa ruwan sama a jihar Gombe, ko muna daga cikin wanda muka zaɓe ku, shi yasa muka biyo sawu mu je a kai. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda wa ke iya ba da wannan?
Allah.
Abu ne da ɗan adam bai da ikon da zai iya ba da shi. Wanda ke da ikon da zai iya ba da shi, shi ne wa?
Allah.
Shi ne Allah madaukakin sarki. To irin wannan ya halatta ka nema a wajen wa? A wajen wani Allah.
Na'am.
Amma in ba irin wannan ba, to Allah kadai ake nema a wajensa. Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نستعين.
Ba sai da kwa gane wannan.
Alhamdulillah.
To shine sai Allah madaukakin sarki yake cewa walillahi a'budu, ka faɗa musu Allah shi kadai ba tare da kowa ba, a abudu nake bauta mishi. Sannan mukhlisan lahu dini, ina tsarkake addini na ga Allah madaukakin sarki, ba shirka. Sannan ina yin addini dan Allah da ikhlasi. Allah ka ba mu ikon yin ibada da ikhlasi.
Amin.
Wato ikhlasi yana da wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa hatta sadaka wacce tafi lada, har aka ce mai ita za a sa shi a ƙarƙashin inuwa al'arshi. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutumin da ya cire sadaka ya bayar, amma ya ɓoye sadakar yadda hannunsa na hagu ma bai san mai hannun dama ya ba da ba. Wannan akwai ikilasi a ciki ko babu? Wannan akwai ikilasi a ciki. Kenan wannan shi yake nuna maka yadda ake so a tsantsantar da addini ga Allah madaukakin sarki. Amma kin ba wata kyautar zani, an zo gidan biki ta ɗauro, wallahi sanda na ba ta za ta zanin nan ban ɗauka zai mata ba, amma kin ga ta ɗauke rigar nan. To ina ko maganar lada a wajen Allah madaukakin sarki? Ba maganar lada. Duk alherin da kika yi, ko ƴan uwan mijinki kika yi wa alheri, ki bari su su gaya mashi.
Ya ce Gwagwalare ta ce a mata godiya kin aika mata da zani. Ya ce ayya Gwagwalare, zani da bai taka kara ya karya ba da aika mata har sai ta baka labari. To ya ƙara tafiya min da ya godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka. Amma zan rana sai shawari da kata Gwagwalare ta gaya maka da aika mata da zani kuwa? Ina ladanki take? Ba sai inda ladanki take ba. Wai ana sallah sai aka kori ɓarawo da safe ana tadi, ya ce a ai ba bacci nake ba, lokaci ina kiyamun laili, na yi raka'a ta bakwai, na kai ta takwas, ina daidai ruku'u a lokacin da jala ihu cewa bi ɓarawo. Ina ikilasi yake? Wai akwai wanda aka ga yana sallah ya natsu sai sallar ta ba da sha'awa, sai wani yake cewa kai amma dai sallar kan nan ta burge mu yadda kake da cikin natsuwa. Ya kalli mutum ya ce wa ba zalika inni sa'imu. Ya ce akwai abin da baka sani ba, ba natsuwar sallar kaɗai ba ma, ai azumin nafila da ke sallah ba nake sallar. Wa ya tambaye shi? To balillahi a'budu mukhlisan lahu dini. Allah ka ba mu damar tsarkake addinin mu. Sai Allah ya ce ya ga malama ma.
فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Na'am.
ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce fa'budu ma shi'tum. Ku je ku bauta duk abin da kuka ga dama. Ka faɗa musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Min duni, min dunihi ne ko min duni?
من دونه.
Min dunihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, ka ce musu fa'budu ma shi'tum. Ku bauta duk abin da kuka ga dama min dunihi, kuma bayan Allah. Ni dai Allah a'budu mukhlisan lahu dini. Ni ga abin da na zaba wa kaina. Abin da Allah ya zaba mu. In bauta wa Allah in tsarkake addini na zuwa gare shi. Ku kuma kafirai fa abudu ma shi'tum min duni, duk abin da kuka dama bauta ku je ku bauta mishi. Malamai suka ce wannan shi ake cewa at-tahdid. Shi ake cewa ne at-tahdid. Wannan firgitarwa ne. Ba wai ana so su je su bauta wani Allah ba ne. A ana firgita su ne, ana tsorita su. Ana gwada musu in ba su bauta wa Allah ba, ba za su cutar da Allah ba. Wa za su cutar? Kansu za su cutar. Shi ne ma'anar fa'abudu ma shi'tum. Ku je ku bauta duk abin da kuka dama. Min duni, ko ba bayan Allah madaukakin sarki. Kamar mai gida ne ce da Allah ke mana miyar yakuwa yau a gida, a mana taushe. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Ba gane ba za ki iya ba. Yau shi a ce mutum sai ya yi wani yayin ka ganye waye waye waye, ni wallahi wannan aikin ya ishe ni haka. Sai mai gida ya fasata. To tunda ba za ki mai taushe ba, duk wacce ke ga dama ma ki ce ki. Da Allah wannan ya bata dama ne ko kuma ya dan yana so ya tsorita ta ne, yana so ya firgita ta ne, barazana ake so, yana so ya tada kura ne. Ina fata an gane wannan.
Na'am.
Shi ne ma'anar fa'budu ma shi'tum min duni. Sai Allah ce kul ga musu innal khasirina, lalle masu asara waɗanda suka fi kowa asara a duniya su ne allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah.
Na'am.
Wanda suke asara kawunansu, suke asara iyalansu a wace rana? A ranar tashin alkiyama. Wanda ya asara gida ba mamaki ya samu kuɗi ya gina wani. Wanda ya asara mata ba mamaki ya aure wata. Wanda ya asara ɗa ba mamaki ya haifi wani. Wanda ya asara suruki ba mamaki ya samu wani surukin. Wanda ya yi asarar kuɗi ba mamaki ya samu wasu kuɗi. To amma wanda ya asarar kansa ba, shi ya riga an gama. Jari ya kare, ba maganar riba ake yi ba. To shine Allah ya ce ka gaya musu innal khasirina, lalle taɓaɓɓu waɗanda suke asara su ne allazina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suke asara kawunansu wa ahlihim da iyalansu yawmal qiyama, ran tashin alqiyama. Ba bala'i kamar wannan. Ga ka a wuta, ga babanka a wuta, ga uwarka a wuta, ga matanka duka a jahannama.
'Ya'ya a wuta, ɗan auta na tsakiya, babba, duk suna wuta. Ga kawu a wuta, ga goggo a wuta, ga ya fendo a wuta, ga ya gwalgwal a wuta, ga ya kura a wuta, ga ya gana a wuta, ga da kai da iyalanka gaba ɗaya ga ku a wuta. Ba asara kamar wannan. Ba mai iya taimakon kowa, ba mai iya gaza kowa da komai. Shi ne kula innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah.
Na'am.
Allah ya ce ala, ku saurara, zalika huwa al-khusran al-mubin.
Na'am.
Wanda ita ce bayyana da asara, ba asara da tabewa kamar wanda ya ji Allah. Allah ka tsare mu da asara da tabewa. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nar. Ranar tashi alkiyama za a sa su cikin wani ɗaki na wuta. Ɗakin da me aka yi shi? Da wuta. A saman su rufin da ke musu inuwa na wuta ne, inji Allah. Shi ne lahum min fawqihim zulalun minan nar. Ɗaki ne na wuta, silin na ɗakin da POP na ɗakin duk da wutar jahannama aka yi shi. Wa min tahtihim zulal, kafet ɗin ɗakin shi ma na wutar jahannama ne, da tile da tarazo da kafet na ɗakin duk na wuta ne. Sai aka ɗauke su aka danna su a ciki. Ya jikin ɗan zai ɗauka wannan azaba? Sama wuta, ƙasa wuta, sama wuta, ƙasa wuta. Ga ɗan adam a tsakiya. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Allah ya ce zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. Wannan shine abin da Allah yake tsorata bayinsa da shi. Ku tsaya ku gyara a duniya, kar ku yi ku je lahira ku shiga cikin wannan musiba.
Na'am.
Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, fattaku, ku kiyaye dokoki na, inji Allah madaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Yau ke da kika saba kwana a gida a cikin ɗaki, ga katon gado, ga katuwar katifa, ga katon bargo, wata maganar ta fulo bakwai yake ce mahaukaciya da fulo bakwai da wadawa za a ɗora kai shi. Eh, da na ɗora kai da na ƙafa da na kafaɗa da na hannu da na akwai shi mata ɗora ƙafa ta ma kan fulo ba ta iya yin bacci. Duk kin saba da wanda ke je lahira kuma Allah ya danna ki wuta. Ai ya kamata ki je lahira ki samu jin daɗin da ya wuce wannan. Ki je lahira saki a ɗakin da rufin wuta, gadon wuta, katifar wuta, bargo na wuta, fulo na wuta, ki rubu da wuta, ki kwanta kan wuta, sama wuta, ƙasa wuta, kuma sai kika jawo kanki. Kuma an miki wazi a duniya ke ki gyara. Kin biye wannan duniya sai ka ce a nan zaki dawama. Duk abin da ranki ya tsara miki shi za a yi, ko ya saba wa Allah, ko Allah ya yarda ko bai yarda ba, ke wannan shine abin da kika sa wa kanki. Ko Allah zai fushi baki damu ba, abin da kika sa wa ranki shi zaki. Ko ya ci karo da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar, ke ba abin da ya dame ki, ba abin da ya shalle ki. Ke kina da yanci saboda Allah ya baki lafiya, Allah ya ruba miki asiri, ke kuma ke zaki tona wa addini asiri babu ruwanki. Ku shiga cikin kafafen yada labarai ku ga bala'i da yanar gizo. Yarinya musulma, yar musulma, kaji tana cewa ai jikin jikinta ne, saboda haka ba ruwan kowa da ita. In ta ga dama ma ta je ta zina kyauta, kar wani ya sa mata baki. Ko musulma ce kuma yar musulma ce, musulma ce, yar musulma ce. Kaga yarinya ta fito tana rashin mutunci mala, ana baɗala, tana kalmomin da kalma ɗaya a ciki ta isa ta kai ta wutar jahannama. Kuma tana da uwa, tana da uba, tana da ƙanne, tana da yayu.
Eh, wata ma bazawara ce da 'ya'ya, 'ya'yan za su girma su ga wannan baɗala da wannan, ba abin da ya dame ta. In kai magana ta ce kabarinka daban nawa daban, kaka samun baki. A dan ba za a sa miki baki ba? Baki san wannan baɗalar da kike tana iya jawo fushin Ubangiji, Allah ya turo mana bala'i ya shafe mu gaba ɗaya ba? Har yanzu baki san ta inda abin ya shafe mu ba. Qur'ani ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron wata irin fitina wacce in ta zo la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba azzaliman da ke cikin ku kadai za ta taba ba, ba su kadai za ta shafa ba, ba waɗanda suka tsokano wannan bala'in kadai bala'in zai rutsa da su ba, a da na ƙwarai da na banza, da wanda ya tsokano da wanda bai tsokano ba, Allah ya riga ya fushi gaba ɗayan ku zai sa muku bugun ƴaƴan kaɗanya, da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba, duk a kaɗai ku gaba ɗaya. In an je lahira a ware ɗan wuta, a ware ɗan aljanna. Kin cuce mu ko baki cuce mu ba? Na ji kabarin ki daban, nawa daban. Kamin a je kabarin, a duniya ɗaya muke rayuwa. Allah kuma ya ce in ana irin abin da kike da zai sauko bala'i wa wannan duniya. To me kawo magana kabarin ki daban, kabari na daban, kan da muke magana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fihi kamasalil qaumin istahamu safina.
sallallahu alaihi wasallam
Misalin wanda ya tsaya ya bi Allah, ya bi dokokin Allah, da tintiri wanda yake saba wa Allah, yake saba dokokin Allah, misalin su a nan duniya kamar mutane ne da suka ɗauki hayar jirgin ruwa, suka shiga jirgin ruwa za su tsallaka teku. Fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha. Wasu a ciki suka samu sama. Jirgin ruwan mai bene ne, akwai sama, akwai ina, akwai ƙasa. Wasu suna ƙasa, wasu suna ina, wasu na sama. Waɗanda ke ƙasan nan idan za su ɗabi ruwa dole sai sun hauro sama ko sannan su bi su ɗiba su koma. Sai waɗanda ke sama suke ganin cewa kamar suna matsa musu lamba, sai suka ce a to ai babu komi, tunda dama sai da muka yi ƙuri'a kowa ya samu inda yake zaune, inda muke zaune ai kowa dama nashi ne mallaka sai shi ya biya da kuɗi shi, ga kuma gatari a kusa, bari mu huda inda muke zaune sai mu rinka ɗiban ruwan daga ƙasa. Sai suka ɗauko gatari za su huda. Waɗanda ke sama suka ce a kar ku huda. Suka ce me ya haɗa ku da mu? Wurin zaman ku daban, wurin zaman mu daban, ba wurin zaman ku za mu huda ba, wurin zaman mu za mu huda, kuma kuɗin mu ne muka sa muka biya, kuma ƙuri'a aka yi, da ƙuri'a muka ci muka samu inda muka zauna. Wa ya kawo ku sa mana baki cikin abin da za mu yi? Da Allah na saman da za su ba su su huda? Eh, ba za su bari ba. Me yasa? Idan suka bar su suka huda inda suke zaunan nan, ruwan zai bulbulo ta ƙasa ya shigo cikin me? Jirgin ruwa. Jirgin ruwan za ta nutse. Idan ta shi nutsewa, na ƙasa kadai za su nutse ko har da na sama? Har da na sama. Idan kuma suka zo da tsiya-tsiya suka ƙwace gatari, na sama da kadai za su tsira ko har da na ƙasa? Har da na ƙasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka riƙe hannayensu suka hana su, to duka sun tsira. In suka bar su, to duka an halaka. To haka idan cikin ku akwai masu saban Allah, su ne masu gatarin nan da suka ɗauko za su huda jirgin ruwa. Ku da ba ku saba wa Allah, ku ne waɗanda kuke sama kuna kallon su. Idan kuka sa musu ido suka huda jirgin ruwan nan, da ku za a nutse gaba ɗaya. Allah ya tashi turo bala'i, bala'i gaba ɗaya ku zai shafa.
Na'am.
Idan kuka musu wa'azi kuka hana su huda jirgin ruwan, da ku da su duka kun tsira. Nan duniya bala'i bai san kuma ku je ku shiga aljanna gaba ɗaya. Wanda ya kamata ku yi kuna da hankali shine ku kame hannayensu ku hana su.
Na'am.
Saboda haka matsala ba ta kabarin ki daban, kabari na daban ba ne.
In har ke kallon matsalar, kin zama tintiri jahila, ba ki san inda duniya ta nufa ba, ba ki san me ake cewa addini ba. Ɓannaki za ta iya shafa ta. Wataƙila saboda wannan fitsara da iskancin da kika yi, Allah ya fushe ce ba zai ba da wadataccen ruwan sama ba. Idan aka tashi rasa abinci, gonar liman ma za ta samu matsala ko za ta samu matsala ba? Da ta liman, da ta ladan, da ta ɗan banza, da ta mutumin kirki, kowa ta shafa. Wataƙila saboda wannan titirancin da ake da wannan bala'in da ake, Allah ya turo kidnappers. Idan suka zo, mai laifi kadai za su sata, za a saci waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wataƙila sanadiyar bala'in kin nan Allah ya kawo gobara a kasuwa. Wataƙila ke ko shagon baki da shi a kasuwa, amma bala'in ki ne ya tsokano. Kenan bala'in ki ya cutar da al'umma ko bai cutar da al'umma ba? Ya cutar da al'umma. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce kul, ka faɗa musu, innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala dhalika khusran huwa al-khusran al-mubin, lahum min fawqihim dhulalun min an-nari wa min tahtihim dhulal, dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu. Wannan shine abu da Allah ya tsoratar da bayan da shi. Sai Allah ya ce ya ibadi, ya ibadina, fattaqu, ku kiyaye dokoki na Allah.
Na'am.
Ya kuma ya Allah, ku kiyaye abin da Allah ya hana, duk yadda kuke so ku yi haƙuri da shi. Abin da Allah yake so a yi, duk yadda kuke bai sa abu, yi haƙuri ki aikata. Kullum ki ta addu'a, ya Allah, duk yadda nake son abu, in dai ya Allah kai ba ka son shi, manzon ka baya son shi, ya Allah ka raba ni da shi. Ya Allah, duk yadda nake kin abu, ya Allah, idan kana son abu, manzon ka yana son abu, ya Allah, duk yadda ba na ƙaunar abu, Allah ka sa mun ƙaunar abu a cikin zuciyata. Ita wannan addu'a sai Allah ya gyara ki, sai ya sa miki ƙaunar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah yake so sai ki ji kina so, abin da Allah baya so sai ki ji ba kya so. Yana daga addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake ce Allahumma inni as'aluka fi'l alkhairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Ya Allah, ina roƙonka abubuwa guda uku. Ina roƙonka ka ba ni ikon aikata ayyukan alheri, ka sauƙaƙe min ayyukan alheri idan ka aikata su, in ji aikata su bai ba wahala. Wa tarkal munkarat, ya Allah, ina roƙonka ka ba ni ikon bar duk mummuna abu wanda baka so. Duk yadda abu yake da kyale-kyale, Allah baka son shi ne, ka burin abu in ji ban sa abu ban ko da shi bashi. Wa hubbal masakin, ya Allah ka sa min ƙaunar talakawa a cikin zuciyata, in ji talakawa ina son su, ina me ina ƙaunar su. A ƙarshen addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza aratta bi ibadika fitnatan fatawaffani ilayka ghayra maftun. Ya Allah, idan ka shirya turowa bayan ka wata fitina da za ta jarrabi addinin su, wasu su ridda, wasu su koma shirka, wasu su koma bid'a, ya Allah, ni ka kashe ni kamin ka jeho fitinar, yadda zan koma wani ka fitinar ba ta shafe ni ba. Saboda rayuwa a duniya cikin bid'a da shirka ba ta da amfani.
Na'am.
Rayuwa a duniya cikin tauhidi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ita ce rayuwa mai amfani. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Daidai wannan gaba za mu dakata, sai idan Allah madaukin sarki ya kai mu gobe. Wace rana? Yawa, gobe Alhamis. In Allah ya kai mu gobe Alhamis, za mu yi karatu gobe ranar Alhamis. An gane wannan? Jibi ranar Juma'a babu karatu saboda rana ce ta Juma'a. Kusan tun ƙarfe 10 na safe za ga bayan Allah masu atafkir sun fara zuwa masallaci. Ba za mu so mu tsatsai da mutane a waje saboda ana tafsiri a cikin masallaci ba. An gane wannan?
Na'am.
Ranar Asabar da ranar Lahadi za mu yi tafsiri. Kenan tafsirin mu dama kwana nawa muke yi a sati? Kwana 4 dama ake a sati, amma da muna yi ne Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. To akwai mata masu aikin gwamnati sun buƙaci don Allah a ƙara musu da ranar Asabar da Ladi domin su ma samu damar zuwa tafsiri. Kwanakin sati suna zuwa wajen aiki. So a sanadiyar wannan za mu rinka yi Asabar da Lahadi da Laraba da
A kwana 5 jiya muka ce.
A shi kwana 4 ake dama da shekara, ba kwana 5 ba.
Ya kamata ya malam.
Kaji ana rama cewa yake a ƙara kwana 5. To za mu shawara da Allah rama, akwai buƙatar ƙara kwana 5, za mu ƙara, Allah ya.
Kwana 5 ya kamata a riƙa yi.
Yanzu muna da gobe ma za a zo tafsiri ko? Na babu ranar Juma'a, amma akwai ranar Asabar da ranar Lahadi. An gane wannan? Na'am. Allah rama ya buƙaci a ƙara kwana 1 zama kwana 5. So za mu tattauna da Allah rama mu duba yiwuwar ƙara kwana 1 in Allah ya amince.
Ya fi kyau.
Allah ya muku albarka. Allah ya sa aljanna ta zama ko guda tashi alƙiyama. Allah ya karɓi azumin mu. Yayan ku Allah ya musu albarka, mazajen ku Allah ya musu albarka. Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin waɗanda ake yantawa a cikin wannan wata mai albarka daga wuta zuwa aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.